Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Haske Talk Show. Wannan dandali ne da muke raba juna labarai, ra'ayoyi da kuma mafita. A yau za mu tattauna ne akan cin zarafi da yake wakana tsakanin ma'aurata. Tare da mu a yau akwai baƙuwarmu mai jajircewa, mai kishin mata, wacce take da ƙungiya tata ta kanta akan mata. Ku kasance tare da ni, Babangida Salisu Aminu, domin gabatar da wannan shiri.
Haske, Haske Talk Show.
Baƙuwan, barka da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show.
Yawwa, Barka ka dai.
Muna so mu ji takaitaccen sunanki da kuma tarihi.
Sunana Khadija Aliyu Ammani, ‘yar gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, musamman mata da ƙananan yara. Na yi makarantar primary a Gold Star Nursery and Primary, na je Garko Girls Science College, sannan na yi first degree ɗina a jami'ar Wudil, sannan na yi masters a community development.
Haske Talk Show. Haske, Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma.
Masha Allah. Muna so mu ji abin da ƙungiyar ku take yi.
A taƙaice dai abin da ƙungiyar mu take shine ayyuka da suka shafi samar da ci gaba ga mata, manya da kuma yara ƙanana masu tasowa. Abubuwan da muke yi suna da yawa, amma dai duk abin da muke muna ta'allaka shi ne mu ga ta inda za mu inganta rayuwar mata. Kamar misali, a turance mission ɗinmu shine mu ga mun yi improving lives na women and children so that a ɓangaren karatu, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren lafiya, sannan ɓangaren ayyukan yi, sannan in an zo wajen da ake cin zarafi shi ma muna ɗaga muryoyinmu domin mu ga mun ƙwatar wa waɗanda aka ci wa zarafi 'yancinsu. Wannan shine a taƙaice abin da muke yi.
Masha Allah. Malama Khadija, me ya motsa kika fara wannan aiki na kare haƙƙoƙin mata da iyali?
Wato akwai abubuwa da yawa, amma sai ake kamar yadda ka faɗa, akwai wani abu wanda yake shine guda ɗaya gundarin abin da ya sa. Na daɗe ina ganin abubuwa a arewacin Najeriya, saboda a gurin mutane wani zubin ba sa so mu ce a arewacin Najeriya, amma dai inda muke ainihin muke iya faɗa a kai.
Ƙwarai da gaske.
Zaka ga yadda ake cin zarafin mutane. So akwai wata mata, lokacin ni gaskiya ba abin da zan iya yi, don a lokacin na gama secondary kenan. Ana cin mutuncinta a gidan da take aure, mijinta ya ci mutuncinta, ƴan uwan shi su ci mutuncinta, kishiya ta ci mutuncinta. Kuma ita kamar irin ta yadda da ni, tana gaya mun ba wai dan zan iya magance mata ba, kawai dai ita ina ga tana samun wani peace of mind dai. A ƙarshe, a taƙaice, matan nan mutuwa ta yi, dan har aman jini ta dinga yi.
Subhanallah.
Kuma abin ya mun ciwo, abin har yanzu in na tuna shi yana mun ciwo a raina, saboda me? A lokacin da take gaya mun, ni kaina bani da wayan da zan iya cewa bari in taimaka miki ko bari in je in gaya wa wani. So daga baya lokaci ya fara tafiya, sai na fara tunanin, to ni me zan iya yi a al'umma, wani irin ɗan taimako zan iya yi da zan ga na taimakawa mata? So abin da na fara tunani akan shi shine sai na fara tunani bari in fara siyan auduga ta mata, pad, in ɗan ba da kyautarta wa yara mata da suke ɗan shishigowa inda muke. So daga haka gaskiya, daga fara ba da wannan auduga sanitary pad, sai na gane in na ba yarinya sai in ga tana ta murna, ta ce min ba ta iya siya. So labarai da yawa sai suka fara tasowa, irin abin da zai taɓa zuciyarka. Sai ka ga wata kuma ta haɗu da wani mummunan ciwo a sanadin ba ta iya samun wannan audugar duk wata. So gaskiya wannan shine root ɗin abin da ya sa muka fara wannan ayyuka.
Allah sarki. To Malama Khadija, a matsayinki na shugabar wannan ƙungiya, yaya kike ganin yawaitar cin zarafi da ake yi tsakanin ma'aurata a yau?
Wato wannan wani abu ne da zan ce ya zama ruwan dare. Domin cin zarafi, in muka ce cin zarafi, wani abu ne da ya ƙunshi ɓangarori da dama. Wani zubin zaka ga ni ta ɓangare da yawa da nake kallon cin zarafi shine namiji ya kawo mace gidansa ma ya ajiye ta, baya bata basic abubuwa da ya kamata. Ba wai duka ba zagi, a'a, ka aje mace babu ci enough, babu sha enough. An ce a daina cewa three square meal, sai dai a ce abin da ya sawwaka ko.
Abin da ya sawwaƙa.
So ka aje mace ma a gida, mutum ya aje mace a gida babu ci babu sha, wannan ina kallon sa a matsayin cin zarafi. Sannan kuma ko kaga ko kuɗin kitso.
Ko kuɗin wankin kai, ko ashana, ko kuɗin sabulu. Maza da yawa sun cire wannan abin daga cikin abin da suke yi. Wai wani ya manta rabon da ya ba matar shi kuɗi ta je ta yi kitso ko ta je ta yi lalle. Ya ma manta shi. So wannan cin zarafi ne. Sannan in ka gangara ɓangaren duka, zagi, su ma wa'annan gaskiya suna da yawa a rayuwar aure da muke kalla yanzu.
Masha Allah. To Malama Khadija, wani irin nau'in cin zarafi kuka fi fuskanta cikin rahotannin da kuke karɓa na zahiri?
Wato cin zarafin nan wani abu ma har bana son tuna shi. Saboda yanzu bari in baka wani ɗan ƙararramin misali. Duk da abu ne da aka yi shi ya wuce, do dai ba kama suna zan yi ba, amma abu ne da ya taɓa mutumi ne ya auri mace. Suka haifi 'ya'ya ina ga kusan biyar ko shida.
Tare da shi.
Kullum sai ya mata duka, duk abin da ya haɗa su da shi sai ya mata duka. Zai dake ta duka na fitar hankali. Sai suka zo suka rabu. An haƙura. Ka san a community Malam Bahaushe, na san magana ta ba za ta yi wani daɗi ba. Za a ce na ce Malam Bahaushe. Shi Malam Bahaushe duk abin da ya zo da ɓangaren aure, to za ka ga cewa duk me za a yi wa mace ana cewa ta yi haƙuri ta zauna. Ai je ki zauna, gidan aure ne, ki je ki zauna, in kin fito ma kaza kaza kaza. So wannan abin shi ke ƙara ba mazan da suke cin zarafin mata iri. So wannan kaga ta zo aka rabu, iyayenta ba su taɓa ɗaukar mataki ba duk dukan da yake mata. Yana da ya budurwa. Ranar yarinyar sai ta fita. Ta fita, ina ta je, ina ta je, a lokacin da labari ya zo mana ba dai mu san ina ta je ba, sai da ta zo muka ji daga bakinta. Yarinyar da ta dawo, a matsayinsa na uba ya kamata a ce tambayar ta ya fara yi me ya faru da ita. Bai yi ba, kawai ya kama yarinyar nan da duka sai da ya karya mata hannu, ya fasa mata kai. Karaya biyu fa, hannu duka biyu ya karya mata su. Ya fasa mata kai, aka turo mana bidiyon da hoto. Allah da aka ce mahaifinta ne ya mata, like ban yadda ba, ina tunanin ko yana da wata matsalar ƙwaƙwalwa. So da muka je muka yi reporting din shi a inda ya kamata, ta zo na ce ai ya mace ko me za ta yi bata cancanci a yi mata wannan hukuncin ba. Matar shi da ta zo tana ƙoƙarin kwatar ta, ita kanta sai da ya ji mata ciwo da duka. Just imagine, ba yarta bace, yar kishiyarta ake duka. Sai da ya ji mata ciwo. So da aka zo gaban hukuma ma ake tuhumar sa, wai sai ce ai shi zai iya mata abin da ya fi haka. Shi kansa wanda zai yi hukunci, abin da ya sosa zuciyarsa, ka zo kana gaban hukuma ka ce zaka iya wa mace irin dukan da ya fi haka. Kaga abin ya ta'azzara, ya zama kuma sai dai a ce inna lillahi, saboda zai iya kashe ta, da muciya ya mata wannan dukan.
Subhanallah.
So kaga aka zo aka ƙwace ta. A ƙarshe dai sai da muka taimaka muka sayar da muka yi, aka karɓa yaran aka bayar. So amma ba inda matsalar take shine 100% dependent akan maza shi yake jagorancin wannan cin zarafin. Idan namiji ya san 100% da shi kika dogara, ba ki da wani madogara, ba ki da wani abu da kika dogara da shi, so dole dama in dai baya jin tsoron Allah, dole a ringa samun irin wannan cin zarafin gaskiya. So wannan fa ɗaya ne a cikin 100. In zan iya cinye duk lokacin nan ina faɗa ire-iren wa'annan cin zarafin, to gaskiya wai waɗanda suke fitowa ma suna faɗa kenan. To ire-iren waɗannan cin zarafin gaskiya suna da yawa. Zaka ga mace bata da lafiya ko kuma tana da yaro mara lafiya, amma miji yayi abandoning ɗinta. Na sha gamuwa da mata da yara ba su da lafiya, wata tana kuka ta ce ai mijin ya ce wani yaron ma mutuwa zai yi, don haka shi ba zai wani wahalar da kansa a kan shi ba. So kaga ire-iren waɗannan cin zarafin gaskiya suna da yawa a cikin al'umma.
To Malama Khadija. To a wasu lokuta al'ada da zamantakewa na hana mata su fito su faɗi gaskiya. Me kike ganin ya kamata a yi don mata su samu ƙarfin gwiwa su nemi taimako?
To, kaga al'ada gaskiya tana taka muhimmiyar rawa. Ni abin da nake gani shine, na farko shine wanda already suke cikin problem ɗin nan, wasu sun riga sun shiga, babu yadda za a yi. Mace tana nan ta tara 'ya'ya, maybe ta 'ya'ya tara ko 10, maybe kila duk ƙanana ne, duk shekara take haihuwa. In ka ce ta fito daga wannan gidan ma, kai ma ka san ba abu ne da zai yiwu ba. So abin da ya kamata yanzu a mai da hankali shine ba wa yara mata ilimi na boko da na addini tun a lokacin da suke tasowa, sannan kuma a koya musu sana'a, su koyi sana'a, saboda in kina da wani zubin bani bani ce take haddasa wannan rigimar. Wani bai kawo ba, wata tana da zuciya, ranta zai ɓaci, bai kawo ba a fara faɗa ko kuma ta haƙura. Na san mata da yawa da in muna magana, in na ce to ke me yasa ba kya tambaye sa, za ta ce to in na tambaye shi ma baƙan magana zai gaya min, don haka ni gara in haƙura ma ban tambaye shi ba. So gaskiya babban matakin da za a ɗauka shine a bawa yara mata ilimi na boko da na addini, sannan kuma su ma mazan a riƙa ba su wannan ilimin, saboda wani zaka ga cewar wani abu ne da ya taso da shi, wani kila gani ya a gidansu ana yi.
An ce wai a Turanci ana cewa wai any man that treat his wife as a princess ko, he was born and raised by a queen.
Gaskiya ne.
So wasu zaka ga sun riga sun tashi a gidansu ne, ba sa ganin ana nuna wannan soyayyar da shakuwa da kyautatawa. So wani yana ganin kawai mace kamar wata aba ce da zaka ɗauko ta ka kawo ta gidanka, ta riƙa haifa maka 'ya'ya, ta dafa maka abinci, ta kula da su, kamar shi kaɗai ne iya abin da kawai za ta iya yi. So ina ganin suwa saboda idan aka fi mai da hankali akan mata koyaushe, kamar ana tufka ne tana warwarewa ta baya. Saboda wani namijin ba ma shi da ilimin cewa abin da yake cin zarafi ne. Wani yana shiga cikin auren ne bai ma san me ya auren ba, bai san me ya kamata ya yi a cikin rayuwar auren ba. So kawai da ka ake shiga. So ina ga kowane ɓangare sai an taɓa shi gaskiya yanda ya kamata, shine za a sami gyara. In an ta ba mata ilimi ilimi akan in an muku haka an ci zarafin ku, in an muku haka ba a kyau, to su maza an yi abandoning ɗinsu. So su they don't even know cewar wannan abin da suke ma ba daidai ba ne, ko kuma they know, they just decide to see ignoring cewa ba za su yi ba. So ina ganin ya kamata a haka. Sannan kuma tunda muna magana ne akan cin zarafi da ake a gidan aure, kafin a shiga gidan auren ya zamana akwai wata ka'ida, kamar yadda yanzu ake wasu tasa-tasai. So akwai wata ka'ida, wani darasi da namiji da macen duk ya kamata su je su zauna su samu wani abu da maybe ba su same shi a baya ba a addinance na yanda ya kamata, tunda ba abin da addinin Musulunci bai bar mana ba. Komai ya tsara mana yadda za a yi shi. Su samu wannan ilimin kafin ma su shiga rayuwa aure. Ni ina ganin gaskiya in aka yi haka za a samu raguwa sosai a cikin cin zarafi da ake samu.
Masha Allah. Malama Khadija, idan muka waiwaya wajen ɓangaren maza, wani irin nau'in cin zarafi kuka fi fuskanta cikin rahotannin da kuke karɓa ko na tunani psychologically?
To, ai mazan ne ma. Sai in ji kamar bulala zan ce a miƙo min ne ko me zan ce ne ma dai. To, kullum abinda wasu mazan suke kasa ganewa, namiji Allah ya yi ka kafi mace a yadda Allah ya tsara ya halitta. Ba wai wani abun ba ne wani na daban. Me yasa kafi mace na Allah yana so mace in an haife ta tana ƙarƙashin kulawar mahaifinta. In ba mahaifanta, ƴan uwanta maza za su kula da ita. In ta aure ana buƙatar mijinta. In ba mijinta, ɗanta zai kula da ita.
Gaskiya ne.
So ka gane cewa wannan fa wani matsayi ne Allah ya baka, ba wai na ka zalunci mace ba. A'a, matsayi ne Allah ya baka domin kai protecting ɗinta. Saboda mace halitta ce mai matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba malama ce ni ba dai, ba zan iya quoting hadisi ka ba, amma dai na san cewar manzo Allah ya ce wanda duk yake da 'ya'ya mata guda biyu, uku ya ce ko, ya raine su, ya musu aure, Allah ya mishi alƙawari zai sa shi aljanna. Wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullahi, ne biyu fa?" Aka ce da shi ba. So in ka kalla, ka duba ka ga mace kawai ka rena kai mata aure, Allah ya baka aljanna. Manzo Allah ya faɗa maganar shi da bata tashi. So ya kamata ka san cewar mace ba abar da za a wulaƙanta ta bace. Kuma duk wanda yake kyautata wa iyalinsa, wallahi buɗinsa daban yake.
Kwarai da gaske.
Mata abokan rayuwa ne. Idan matarka tana nema, ita ma ba wai ta ce ita sa'a ka bace ko ka sakan mata wahalar gida, a'a. Wannan ma cin zarafi ne, saboda akwai mazan da idan matansu suna nema, su za su bar musu wahalar komai, su za su ringa yi, ba ruwan sai su ninke hannunsu. Daga yau kin siya mishi ashana, ya daina siyan ashana a gidan nan, shikenan.
Tunda kina nema.
Yau kin sai omo, to ya daina siyan omo a gidan nan, shikenan, ya daina. So maza su gane cewa wannan abin da suke, wasu na ganin kamar alfarma ce suke wa mata. Ba alfarma kuke mana ba. Wallahi ba alfarma ba ce.
Haka
Abu ne in ka ɗauko mace ka kawo ta gidanka dan ka ga zaka iya ka ɗauko ta, soyayya ce ta sa ka ɗauko ta ka kawo ta.
Gaskiya ne.
So in ka zo ka ga ba za ka iya ba, sai ka ce mata je ki, ba duka ba zagi.
Haka ne.
So ya kamata gaskiya ƴan uwa maza su gane ba wani abin competition ba ne ko wani abin gwada ƙarfi ne ko waje. In kana so ka yi dambe kana jin duka, ka fita waje ka samu gardi, sai ku da ku sai a gane ƙarfinka, amma ba ka dinga zagiya kana jibgan matarka a gida ba.
Ta wace hanya ƙungiyar ku ke taimakawa wajen waɗanda ke cikin irin wannan hali?
To, gaskiya abin da muka fi mai da hankali a kai yanzu shine koyar da mata sana'o'i. Wane irin sana'o'i? Ƙananan sana'o'i wanda da ɗan ƙaramin jari za su iya yi, za su ringa samu.
Kamar wa'inne kenan
Misali, musamman yanzu misali yara 'yan secondary school, akwai program ɗin da muke yi, muka fara shi recently, wannan shekarar muka yi launching ɗin shi. Muke yi, muna koya wa yara 'yan secondary school sana'o'in hannu. Muna koya musu yadda za a yi man shafawa, sabulun wanka, shampoo na wanke kai, turare, turaren wuta, Sannan muna koya wa wasu kuma yadda za a yi irin akwai wasu mayafai da ake yi musu beads, ake ɗiɗɗinka su a jiki. Zaka ga yawanci yanzu mata suna yayin su. So muna koya musu su. Sannan wani zubin in muna yi, zaka ga wasu za a samu wata sana'ar da za ta ɗan yi jumping akai, kamar yadda ake yin jaka, ɗinka jaka. Wasu muna kai su su koya, kuma in sun koya, abin da muke shine za su riƙa koya wa wasu su ma. In mun je makaranta mun koyar da ɗalibai, za mu ba su kayan aiki wanda za su yi like start up, su fara su ringa yi, su ma suna koya wa wasu. So in ana haka, in ka koya wa 10, sun koya wa wasu 10, wannan 10 sun koya musu.
An samu
So from basic, yawa an ga sun fara koya, suna sana'a, suna dan samun abin hannunsu. Na ɗaya, cin zarafi da ake samu na su fyaɗe su me, gaskiya zai ragu a cikin mutane. So muna ganin in muka yi haka, saboda zaka ga wata abin da za a bata ba wani abu ba ne, an lalata mata rayuwa saboda shi. So amma tun lokacin da take tasowa an koya mata sana'a da za ta riƙe kanta, dan siyan data ne, dan siyan pad ne, dan kunne ne, duk irin dai dan abu dai na mata da zaki ji sha'awa, wani ya ce bare ya lalata maka rayuwa ya baka, so za ta iya affording. So shi yasa muka ɗau wannan matakin na koyawa don wai catch them young, ma'ana tun suna ƙanana in suka ɗan fara koyon sana'o'i. So insha Allah muna sa rai nan da shekara 5 za mu ga canji sosai, saboda shi ne target ɗin mu a yanzu.
To Hajiya Khadija, muna so mu ji menene gaba ɗaya akalar ƙungiyar nan take da ta karkata a kai. Ita kanta ƙungiyar baki faɗa mana sunan.
To, sunan ƙungiyar White Hat Development Initiative. Ban sai zan fassara ta Hausance ba.
To Malama Khadija. Wannan kira zaki ga gwamnati, shugabanni da iyali don rage wannan matsala?
To, kiran da zan yi ga gwamnati da al'umma, wannan yaƙi ne da ya shafi kowa da kowa. Domin me? Idan aka samu yanzu mata, in mun samu an daina cin zarafin mata a wurare da yawa, za a samu ci gaba. Abu ne da ba wani gwamnati ba ta iya tsallakowa ta shiga gidanka ta ga me kake yi ba. Sannan community su ma suna playing role, saboda ni lokaci da dama na fi ma blaming mutanen da suke community din da ake irin wannan cin zarafin. Mace ce an mata abu a cikin unguwa, maybe a gidanta an mata wani cin zarafi, to maimakon ya zama taruwa aka yi aka tallafa mata aka kwatan mata yancinta, a'a, sai ya zama ta zama abar tsangwama. So community suna da haƙƙi a kai, iyaye suna da haƙƙi a kai. Ku riƙa ba wa 'ya'yanku listening ears. In ta zo ta kawo ƙorafin mijinta, a saurare ta. Ba laifi ba ne dan ka saurari 'yarka ta gaya maka damuwarta. Da aka maka gawarta bakin ciki ya kashe ta, gara ka saurari damuwarta. In ma zaka kira mijin, abu ne da za a daidaita, a daidaita. In abu ne da ba za a daidaita ba kuma, sai a san matakin da ya kamata a ɗauka. Gwamnati kuma ita ma ta riƙa shiga tana jajircewa. Idan abu ya tsallako ya shiga ɓangaren da gwamnati ce za ta ɗau nata matakin a kai, to ya zamana ba sai ka san wani ba. In dai har abin ya shiga da gwamnati, to ko baka san kowa ba, za a yi ƙoƙari a ga an kwatan maka hakkinka.
Gaskiya ne. Hajiya Khadija, a ƙarshe me kike son ma'aurata su fahimta kafin a kai ga tashin hankali ko rabuwa?
To, abin da nake so na farko su fara fahimta shine, tun ma kafin kai auren ka san wa za ka aura, ki san wa za ki aura. Saboda akwai abubuwa da suke faruwa, wani zubin zaka ga mace tana tare da namiji, akwai halayen shi da bata so, amma tana tunanin kamar in suka yi aure za ta iya gyara shi. Kuma maybe hali ne wanda ba za ta iya gyara shi ba. In suka yi aure sai a zo a yi ta samun saɓani. So tun kafin ma a shiga cikin gidan auren, a fara fahimtar kowa, ya fahimci kowa. Ba wai soyayya "I love you, I love you" ba. A fara discussing abin da kake tunanin in kuka yi aure zai iya zama damuwa, ita ma ka fahimce ta a haka. Sannan idan already ma suna cikin auren, duk lokacin da matsala ta faru, kar ki taso ki fara ihu kina cewa ke me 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 abu ya bata miki rai. A'a, ki bar shi lokacin da yake masifarsa yake cewa kin yi kaza, ki masa shiru sai ya tafi ya dawo, sai ki gaya masa a hankali kaza da kaza da kazan nan. Na san it's not easy actually. It's not easy lokacin da rayuka suka ɓaci ɗaya ya iya shiru, wani zubin kowa ransa ya ɓaci. So amma dole, ba yadda za a yi, dole sai an ɗau wannan matakin. In kai kai ne za ka iya, to ka danni zuciyarka, ko da ba koyaushe ba, ke ma ki danni zuciyarki. So za ku ga maybe in kuka zo daga baya ma kuka zauna kuna discussing, za ku ga wannan abin da kuke tunanin abin rigima ne, maybe kawai fahimta ce ba ku yi ba. So in dai aka ɗau wannan matakin, gaskiya saɓani dole ne in ana zaman tare. Amma in dai aka ɗau wannan matakin, sannan a daina gaya, wani zubin shiga third party cikin abin shi ke ƙara haddasawa. Kina da ƙawa, mijinki yana miki abu irin kin buga mata, maybe so take ma ki fito daga wannan gidan.
Auren biki sani ba. So za ta ce miki yau kar ki bashi abinci. Daga nan sai rigima. Maybe kana da aboki, ka gaya mai ka rabu da ita ko ka mata duka in ka je gida. So ku fara ƙoƙari ka ko iyayen ku, kada ku riƙa gaggawar sanar da su matsala, sai dai in kun ga ta gagare ku. Abu na farko da zaka riƙa ƙoƙari ka tuno, wannan fa auro ta ne dan ina santa. Ka riƙa tuna sanda kake rabewa a sauran gidansu, maybe sauro yana ta cizon ka. Ka riƙa tuno da wannan abun, ko kuma ka riƙa tuno alherinta a gare ka, ba wannan laifin ba. Ke ma idan shi yayi miki, ki fara ƙoƙarin, sai da moment kika fara ƙoƙarin tunawa, zaki ji zuciyarki ta sauƙaƙa. Ko da za a samu faɗa, ba za a samu har ya ta'azzara ya zama wani abun ba. Sannan a riƙa jin tausayin juna. Soyayyar nan ba daga an yi aure kawai shikenan an daina ta. Wani "I love you" bai ƙara cewa matar shi "I love you" ba tunda aka kawo ta gida. Su mata suna so a ringa, wallahi akwai mazan da wani rabon shi da ya ce matar shi "I love you" tunda aka kawo ta, an ce "Salamu alaikum, an kawo ta." To magana "I love you" fa, "I miss you" ta riga ta kowa.
Ba iya ga mazan kaɗai ba, ai Yauwa, ya kamata.
To su ma matan ai suna yi.
Yauwa, ai akwai matan da su ma
Wata shi kenan ita fa ta gama cewa "I love you, I love you", ta ƙara dan message ɗin nan na kalaman soyayya. Ba kya yi, kin daina yi. To shi ma ya riƙa yi.
Yauwa, kowa kowa a gyara.
Yauwa, ya fita ki dan mai message, "Wallahi I'm missing you." Ko da ba missing din nashi kike ba, ki dan masa. So zai dan ji daɗi. Irin waɗannan abubuwan suna ƙara zamantakewa daɗi a zamantakewa aure.
Haka ne. Gaskiya ne. Hajiya Khadija. To Hajiya Khadija, mun gode da lokacinki da zuwa wannan dandali namu na Haske Talk Show. Da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Ma na gode.
Da fatan za ku kasance tare da mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana sharing. Mun gode.
Haske Talk Show. Haske, Haske Talk Show. Muryar zuciya ta al'umma, Haske Talk Show. Fitilar haskakawa al'umma, Haske Talk Show.